Saurayi har a kai ga cewa an kai batu na aure. Ta yaya wannan batu na kaɗaici yake kawo matsaloli a zamantakewar rayuwarmu gaba ɗaya? Ibrahim Hussein Abdulkarim, idan muka ce kaɗaici, na san cewa kana da abubuwa da yawa da kake so ka faɗi a kai matsalolin shi, ta ina yake farawa da sauransu. Idan muka ce kaɗaici, me muke nufi da kaɗaici shi kanshi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, muna muku fatan alheri na saduwa da mu a wannan dare. Abin da za mu yi tattauna a kan yau, mutane za su gan shi kamar ba wani abu Amma Wato abin da ake kira psychologist sun yi mamaki, sun yi bayanai sosai sosai a kan shi, inda suke ganin cewa yana daga cikin, idan aka ɗauki abubuwa kamar fushi da sauran wasu abubuwa da ke lalata soyayya.
Ba wani abu ne mafi muhimmanci.
So loneliness da Turanci ake kiran shi.
Loneliness.
Shine kaɗaici.
Kaɗaicin nan.
Yakan damu mutane fiye da wani abu da ke tsanani a cikin soyayya.
Haka.
Saboda abubuwa ne wanda psychology yana amfani da ƙwaƙwalwar mutum ne. So state of mind ake kiran shi. Ba wai ba ka da kai kamar kai bayani ka ce kamar mutum bai da abokanai. A'a. Kana iya zama gidan kuma a cike cikin mutane. Akwai kowa, akwai hayaniya, ko kana makaranta ma, makaranta za ka ga makaranta kan akwai kowa.
Akwai mutane sosai.
Amma you are lonely.
Duk da mutanen da ke kusa kai.
Duk da ga mutane ga kowa, saboda state of mind ne. Daga cikin ƙwaƙwalwa yake tahowa. Shi yasa ake kiran shi wani lokaci ma ake kiran shi psychological disorder, kamar wani abu ne da ya taɓi abun da ake kira emotions, yauwa.
Ya taɓi ƙwaƙwalwar mutum.
Shi mutum, akwai abubuwa huɗu shine muke kiransu four dimensions of life. Shine akwai abu guda huɗu sun ka haɗa suka ba da menene mutum. Abubuwan nan guda huɗu shine muka ce gangar jiki da ruhi da energy da emotions.
Haka.
So wannan emotions ɗin naka, to da shi ne ka controlling ɗin wannan abun da kaka ji cewa kaɗaici, kai kaɗai. Shi kaɗaici ɗin, state of mind ɗinka, kana ganin kamar baka da value, kamar mutane ba su yi appreciation ɗinka ba. Ka gane, kamar kana da ƙawaye, kamar mace kina da ƙawaye ko kina da yayye, kina da a gidanku, amma kina ganin kamar baki isa ba, kamar baki isa ba, yauwa, You feel empty, sannan kuma you feel less value.
Baki kai su yi cuɗanya da kai ba.
A haka aka define shi. To wannan abin da kake ji, to shine za ka ga yaro yauwa, To shi ke kawo wannan kaɗaici ɗin, shine loneliness ɗin.
Mai rashin kima haka.
To wani lokaci yaro tun yana ƙarami, lokacin da yake tasowa, za ka ga ya samu isolation. Bai samu cuɗanya ba, bai samu kuma sakewa ya zama abin da ya kamata ya zama, kuma bai gwada a wasu abubuwa ba. To sai ya samu wannan kaɗaici ɗin. So kaɗaicin nan kuma sai ya zama yanzu zuwan wannan social media ɗin, makin ya ragu, sai ya ƙaru.
Sai ya ƙaru.
Kamar yanzu manyan makarantun da suka yi bincike akan wannan shi kaɗaici ɗin, sai suka nuna cewa shi kaɗaici a America misali, a cikin duk wani mutum guda biyar, ɗaya daga cikinsu yana fama da wannan rashin, kamar ba rashin lafiya za a ce ba, wannan damuwa ta kaɗaici.
Na kaɗaici.
To in ka ɗauko America kenan. So mu kuma muna ganin kila yanzu in ka zo Najeriya ba za mu san ma number ɗin yadda za mu kai ba. So amma abin da mu bincike ya nuna mana cewa to lalle shi wannan kaɗaici ɗin yakan samu mazauniya sosai na rikitawa, na rabawa, ko kuma na hana mutum samun daidaito a cikin soyayyar shi ko kuma zamantakewa ta aure.
Ta aure ta haka.
To shi yasa muka ɗauke shi a cikin wannan topic ɗin, mu ga yadda za mu tattauna shi, sannan mu ba da mutane shawarwarin abubuwan da mutane za su yi saboda me? Saboda su rage damuwa da ke ciki. Kuma kai da kake soyayya ɗin, kai kuma ka riƙa fahimta cewa lalle wadda kake soyayya da ita ko kuma wanda kike soyayya da shi yana da wannan damuwa ta kaɗaici. Sannan wane irin taimako za ka yi ka samu ka taimaka mishi.
Za ka yi
Kuma abin da nake son mutane su fahimta, shi wannan kaɗaici, loneliness ko, yana is contagious.
Ok, yana iya shafan wani kenan.
Yana shafar wani. Sannan kuma yakan saurin kama mutane da suke kamar introvert. Za ka ga akwai mutane da ba su da yawan surutu.
Waɗanda ba su da yawan surutu haka.
Yauwa, za ka ga dama ba su ko cikin al'umma za ka gan su, ko da ake magana za ka ga suna ba sa sa baki da sauransu. To babban abin da yake kawowa shine yakan tura mutum har ya samu mutum ya shiga cikin depression. Yana kawo ciwon zuciya, yauwa, cikin damuwa, matsalar damuwa, yana kawo ciwon zuciya, kuma yana kawo negativity ko da yaushe.
Cikin irin damuwa, matsanancin damuwa.
Za ka ga duk wanda ke da irin wannan kaɗaici yana da abin da ake ce maka bai tunanin Zalamu khairan shine baka bai da kyakkyawan zato. Yakan yi komai da ka zo mishi da magana zai fara tunanin negative part of it kafin ya yi tunanin abin da yake positive out of it. So hali ne wanda a hankali yanzu da muke bayani ne wasu za su riƙa lura da kansu su gane cewa eh, lalle ni ma na faɗa cikin wannan.
Kamar yadda ne bayani, wasu suna ciki ma ba su
Ba su ma sani ba. Ga dai yanzu za ga mutane suna ciki amma ba su sani ba. Amma saboda wayannan halayen da za mu ɗan lissafa, zai yi wani ya ga cewa to lalle ina daga cikin abubuwa. Kuma baka san shi wannan loneliness ɗin ba. Shi idan ya taɓa ka ta depression da wani abubuwa, yakan kai mutum har ga shaye-shaye.
Ikon Allah.
Eh, sosai. A yanzu mahi yawanci 'yan matan da ka gansu matan aure suna shaye-shaye da matan da ba su yi aure ba suna shaye-shaye, duka suna daga cikin wannan kaɗaici ne suka shiga cikin depression, suka zama Yauwa, suka shiga cikin shaye-shaye.
Matsanancin damuwa. To idan mutum ya shiga irin wannan matsanancin damuwan, sai ga cewa hanyar da kaɗai zai fita daga wannan shine
Yauwa, ya sha abin da zai sa mishi bacci. Sai an fara kuma ana ɗan shan irin codeine ɗin nan ko ana shan wani abu da zai sa bacci har kuma ya zama a mutum ya lalace. Sannan irin wannan kaɗaici, saboda kana neman approval na mutane. To za ka ga yaro shi kuma irin wannan abun yana son a ce mishi yanzu ƙaura ne ko a ce mishi ya kaza. To wannan kuma trying kuma sai ka ɓalle. Ka gane, wurin trying ya cika wannan gurbin da yake ya bai da shi.
Da ya samu matsala da tun daga farko.
Ya samu matsala. To kuma sai ka ga ya samu kanshi cikin babban tashin hankali da sauransu. Sannan kuma ko da yaro yana karatu ko budurwa tana karatu, wannan kaɗaicin yakan sa mutum ƙwaƙwalwar shi ta rage ta retaining ɗin abin da ake cewa. Wato abubuwa guda biyu.
Tuna abubuwan da aka koya.
Shi bature ya bambanta abubuwan guda biyu. Ka gane, akwai abin da ake cewa loneliness in shine kaɗaici da muke magana. Sannan akwai solitude, shine kamar in jaye daga jikin mutane. Ka gane, saboda in samu ɗan dama in yi regaining kaina. Wannan shi is healthy, in ka je asibiti ma za a nuna maka shi. Kan ana wannan ko psychologist suna ba da shi ana wannan. Ka gane, wanda ni ne cikin kaina na ce bari in yanke wane da wane da wane, in yanke zuwa wuri kaza, in yanke bukukuna saboda ina son in ɗan samu dama in yi wasu karatu, in gane kaina da sauransu. Wannan kaga kana da control ko ba shi.
Haka.
Amma shi wannan da muke magana na kaɗaici, wanda kai ba kai kake control ɗin shi ba.
Shi ne ma yake controlling ɗinka.
Shi control ɗinka. Yawwa. Ka gane, saboda mutane su bambance abubuwa ne guda biyu.
Haka.
Wancan kaɗaicin daban, wannan kuma kaɗaicin wanda yake ya samu kuma zai zo maka da damuwa. Sannan kuma yakan sa ma mutane, har malamai suka, su wanda suka yi research suka ce yakan kawo BP, shine hawan jini.
Hawan jini.
Saboda ko da yaushe kakan ga kamar an ƙyale ka, kamar mutane ba a yi da kai.
Ba a yi da kai, an ware ka, saniyar ware.
Eh, ba a yi da kai. Yawwa, an Kuma ko da ana yin da kai, ko da za a ce maka ka tafin, amma dai kada ka sa shi a cikinka, shi state of the mind ne.
Ka zama saniyar ware.
To amma a kai kana ganin ai dama ba a yi niyya a tafi da kai ba. Ai dama ba a yi niyyar gaya mun ba.
Haka.
Ko da an zo an same ka an ce jibi ne fa auren wane, to ba ku gaya min da wuri ba, ai kun san ina nan. Duk wannan yana cikin hali ne na wannan kaɗaici.
Na kaɗaici.
Na jin baka da value, na jin baka kai ba, na jin baka isa ba. Ka gane, na jin akwai abin da ake cewa low self esteem, shi ne ni ba san zan faɗe su da Hausa ba. Irin ka riƙa jin
Ai kai ƙanƙanin mutum ne.
kai ƙanƙanin mutum ne, yawwa.
Kai ƙanƙanin mutum ne haka.
So za ga ɗan abu kaɗan sai a ta rigima da kai cikin al'umma, a ta rigima da kai cikin tashin hankali da sauransu. So mahi yawanci mata sukan samu mazaje waɗanda suna da wannan, sun ɗauko wannan daga gida. Wani lokaci mazan su ma sukan samu 'yan mata waɗanda su ma sun samo irin wannan kaɗaicin daga gida. So idan kuka sa haɗu wurin soyayya, sai ga soyayya ta kasa daidaituwa.
fitar da wani abin da ake buƙata.
Yawwa.
Haka.
Wasu kuma lokacin zaka ga sabo da abu, ta saba da mahaifinta sai mahaifinta ya zo ya rasu. Ta fa saba da mahaifiyarta sai mahaifiyarta ta zo ta rasu.
Ta rasu.
Ko kuma sun saba da wata unguwa suna zaune, sai aka zo aka tashe su, aka tashe su suka koma wani gari, kila ba wannan garin ba, kila sun bar arewa sun je kudu ko sun bar kudu sun zo arewa. To duka wannan abubuwan yakan sa mutum ya shiga cikin shield ɗin shi, wanda kuma yakan kawo wannan kaɗaici ɗin.
Haka.
So kaga wasu abubuwa ne, wasu conditions ne wanda ba mu ba ne, ba mu da control kansu. Wasu sukan zo da circumstances na duniya, shine abu ne ke kawo shi, ba mu ba ne muke ƙirƙiro shi.
Ƙila yanayin inda ka tsinci kanka.
Yauwa, inda ka tsinci kanka, inda ka samu aiki, inda ka samu wani abu, to sai ya zama
Irin mutanen da kake hulɗa da su.
Yauwa, to haka kuma. Saka nan kuma muna da wani abu na peer group, shine wani lokaci haka kawai sa'anni in sun haɗu sai ga an ƙoƙarin an cire wani.
Sa'anni.
Ka gane, sai a cire wani.
Ko da yaushe in za a yi abu sai a ringa
Sai a riƙa cire shi, yawwa. To tun yana ɗan zaune a hankali a hankali sai ya riƙa tunanin cewa kamar bai isa ba ɗin, shine kamar abin da muke magana. Sai withdrawing kan shi, Sai ya koma ɗaki ko ta koma ɗaki tunda yanzu an daina yi da ita. To sai wannan abin ya riƙa damunta. Ko kuma kana soyayya, soyayya ta zo ta samu matsala, aka samu heartbreak, shi ma sai mutum ya janye kanshi daga kan titi ko kuma daga kan soyayya, ya ce shi na ma daina yin soyayya daga yau, na ma daina, na fita. Sai a koma a ɗauki handset, a ɗauki waya, a riƙa zama ita ce kamar abokiya ko kuma ita ce ƙawa, sai a zauna. To yanzu za ka ga mutum yana da mabiya mutum 1,000, mutum 3,000, mutum 4,000 a virtual network, amma a zahiri ya fi kowa cikin baƙin ciki, bai san abin da zai yi ba. In tashi da safe yana jin kamar duk duniya an mai kamar shi kaɗai ne, kamar babu kowa a cikin duniya. So abin da muke kira ga uwaye, abin da muke kira ga mazaje da kuma masoya shine lallai lallai yana daga cikin babban aikin da ya kamata mu ɗauka, mu fahimci waɗanda muke tare zaune tare da su, mu fahimci irin waɗannan abubuwan da symptoms ɗin da muka lissafa yanzu. Idan muka ga wani yana daga shi ciki, to mu taimake shi, saboda kun ga an ce abin yana kaiwa har ga mutuwa, yana kaiwa ga abin da hankali ke canzawa da sauransu. Yanzu in ka duba irin mutanen da muke da su waɗanda ba su da hankali tsakanin mu, ai kai kanka ba za ka iya ƙirga su ba.
Gaskiya kam.
Wanda kuma duk ba mu san me ya same su ba, amma kila da a ce muna researches ɗin da muke yi kamar yadda suke yi ne na Turawa, kila jami'a ta ɗauka a yi research a cikin unguwa ko layi, to za ka fahimci cewa lallai mutanen da suke cikin damuwa na kaɗaici ɗin nan kaɗai yana da yawa.
Haka.
So idan aka zo kuma aka fara, misali aka shigo cikin soyayya, za ka ga mace tana neman affection sosai, tana neman ina saurayinta, a yi waya, a yi surutu da sauransu. To kuma sai ta haɗu da wanda kila an fara soyayyar, amma saboda nature ɗin aikin shi ba zai iya zuwa ko da yaushe tana ganin shi ba, na farko. Na biyu kuma ba za ta iya samun lokaci da ko da yaushe ana waya ba, kuma lokaci za a zama ba za ta samu lokacin ko da yaushe za a yi text message da sauransu ba. So shi yasa a cikin language na love da muka faɗi, muka ce akwai abubuwa da nake sacrifice ne wanda za ka yi ma wanda kake so. Dama wanda kake so ka ɗora shi akan abubuwa ne muhimmai guda biyu, wanda trust da respect tana ciki, sannan ka san worth and value ɗin wannan da kake son ka yi soyayya da shi. To tunda ka riga ka fahimci wanda kake so ka yi, to ana son gudunmuwarka na tabbatar da cewa wannan soyayyar ta ci gaba. In aure ne, kafin mu kawo kan aure, mu fara kan soyayya. To ana neman gudunmuwa. Lokacin da ka fahimci wanda kake so, to sai ka je extra. Duk da kana da wannan lokutan da kake cewa lallai lokutan ka suna da tsada, to lallai ya kamata kuma cikin wa'annan tsadaddun lokutan, shi ake kira quality time. Cikin tsadaddun lokutan da ake son a kalli ƙwallo, ake son a kalli fim, ake son a tayi a wasu abubuwa, to ciki ake son kuma ka dunƙule ka cire wani kima, minti 5, minti 10, text message ko wani abu wanda zai rage ma wancan wanda kake so ɗin ko wanda kake so wannan kawaici da kuma damuwa da kuma feeling wannan cewa shi kaɗai bai da value. Saboda wannan shine kamar abin da ake kira kamar refill, kamar mota ce
Manta ya ƙare.
Manta ya ƙare. Kaga dole sai an sa mata mai, ko kuma a ce baƙin mai yayi abin nan, kaga sai an yi caji.
An ƙara mata
To ka zama kai kuma kai refiller ne, kai ne mai yin caji ɗin, kuma kai ne mai ƙara ma wannan wanda kake soyayya ɗin da shi. So kuma shi soyayya ba gefe ɗaya ba ne, gefe biyu ne.
Gefe biyu ne.
Yauwa, ba a soyayya kai kaɗai. Baka ta ita ta son ka, kai baka son ta. Ko kai ka ta son ta, ita ba ta son ka. Abin da ake so shine ka kawo ka matso, ita ma ta matso, sai ku yi soyayya.
Sai a haɗu a guri.
Kuma ba na ta koya muku wannan ba rabi rabi ba ne. A cewa half ɗina da half, a'a, kowa full yake.
Half, Haka.
Amma abin da ake so shine a complementing juna, a samu wannan ya ji daɗin abin da ake zama, wannan ma ya ji daɗin abin da ake zama. So idan ka lura, shi yasa ake son idan ana soyayya a lura a gani. So idan muka tsallake wannan aka zo aure, yanzu misali an ka samu yarinyar da ta sashi cikin unguwarsu ko cikin layi, kullum za ta fita, kullum za ta yi abubuwan da ya kamata da sauransu, kuma sai aka ce wa an mata aure. An mata aure ta zo gidanka. A gidanka kuma kai kila ka sa, ko da baka sa doka ba, amma aikin ka ya nuna cewa kila za ka fita da safe, za ka dawo da yamma.
Haka.
Ko za ka je kasuwa, ko za ka tuƙa mota, ko za ka je gona, ko za ka je wani abu. Ka barta a gida. Wasu an bar su a gida, za ka ce aka barta da TV da rediyo. Bature ya tabbatar cewa shi kaɗaici da ake magana, TV da rediyo bai kawar da shi, da handset ɗin duk ba su kawar da shi.
Bai iya kawar da Ba su kawar da shi.
Duk ba su kawar da shi. Abin da shi kawaicin, saboda shi psychologic abu ne, shine daga tunani ne, yana buƙatar wannan ɗan adam ya zama ya zauna.
Ɗan adam.
Akwai garuruwan da aka yi wannan study ɗin, wayanda suka kai shi suna kai shekaru, life expectancy yauwa, ya ja sama.
Expectancy ɗinsu
Yauwa. Kuma abin yauwa, kamar Najeriya aka ce shekara ko 48 ne ko na abu, yauwa.
Wato iya shekarun da aka ƙayyade ana tunanin cewa mutum zai kai
So wannan su suke calculation ɗinsu, ban san yadda ake calculation ɗin ba. Amma mahi yawancin garuruwan da aka ce sun fi mutane sun fi daɗewa a duniya, an lura cewa Loneliness ɗin nan yana daga cikin abin da baya shafar su sosai.
Suna da ƙarancin zaman kaɗaici nan da sauran.
Suna yau eh saboda sun shirya abubuwa na al'ada tasu wadda ta ƙunshi cewa lalle mutum za su riƙa haɗuwa da mutane, kuma ko da yaushe ana zaunawa. Za ka ga ana da programs ɗin da suke haɗa mutane. Da ka ga mu yanzu kamar ƙasar Hausa muna da programs da yawa waɗanda za su haɗa mu mu zauna mu yi abubuwa tare.
Sosai kuwa.
Yanzu ma kina ganin mu a maza kila yanzu a bikin ma yanzu kawai ina ganin mun ban mu mata kawai.
Mata ƙwarai an bar musu kusan komai suke.
Su ne za su yi tafiye-tafiye su je wani wuri yauwa.
Da an je an ɗaura aure shi kenan kai ka gama naka.
Mu kaga ba mu ba mu da wannan inda muke so ba mu da kuma ba mu da wannan socializing kanmu, amma mun kawo cikin solutions ɗin za mu kawo wannan. Amma dai ya kamata a ce lalle ka samu abin da ake ce ma ƙawance, shine in namiji ne ake ce kana da wani aboki wanda yake shaƙiƙi ake kiran shi ko wanda ko da yaushe za ka zama abubuwa, saboda kada ka riƙa tara abubuwan a zuciyarka da yawan tunaninsu, to sai ya zama ka samu wannan damuwa ɗin wanda ake kiranta depression kenan. So in ka samu kaɗaici, to ya kamata a ce ko da yaushe ka kusanci mutane kuma ka zama kan akwai inda kake iya fitar da wannan abun daga cikin da ke damunka.
Kana fitar da wannan abin da ke damunka.
Kuma kai ƙoƙari ka samu mutane. Mu kuma lokacin da mutane suka zo suka same mu suke fitar mana da irin waɗannan abubuwan, to mu kuma ya kamata a ce mun rungume su kuma mun lura da cewa lalle wannan abun rashin lafiya ce. Kamar kai ne yanzu wani ya zo ya ce maka na sha guba zan mutu. Kaga hankalinka zai tashi ka kai shi asibiti da sauransu. To irin wannan kaɗaicin shi ma haka yake. Idan ka ji mace ta ce maka tana da kaɗaici ko ka fara lura cewa tana symptoms, ƙanwarka ce ko wani abu, to lalle ku dage gaba ɗayan ku families ku tabbata cewa ta fita cikin wannan. Ka ga mutum ko da yaushe ya ja ƙofa ya kulle, ba ta fitowa cikin al'umma a zauna a yi magana.
Kaɗaici da
Kila saboda ta zama bazawara yanzu, tana ganin yanzu society ya lallace, ya zama kamar ana mata wani kallo, ko kuma ta yi wani abun kunya ko shi ya yi wani abun kunya. Dukanmu kowa na yin laifi kuma kowa na yin abun kunya. To ya kamata mu al'umma kuma bil'adama ya kamata muna taimaka ma 'yan uwanmu da suka shiga cikin irin wannan abu na damuwa mu samu fitar da su. Kullum muna yauwa kullum muna nuna mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fara halittar mu, ya halicci ɗan Adam, ya halicci Annabi Adam, ya ce ma Annabi Adam ga kaza na sa wuri kaza kada ka ci.
Ba mu ringa kyaransu ba.
Ya ci, ya samu matsala, aka ce an sauko da shi duniya, amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce me? Ya ce ya yafe mishi. Ya lissafa mana annabawa da yawa waɗanda sun yi irin waɗannan laifukan, duka Allah ya ce ya yafe masu. Kuma aka ɗauki shi kanta neman gafara ɗin ya zama babban ibada ce a addini. Dan haka nan tunda Allah shi yana yafiya, to mu ma al'umma ya kamata mu dinga cewa idan mutum ma ya yi wani abu, ko da wani abu ne na asha, aka samu canji da wannan rayuwar tashi, to ya kamata mu ma mu zo mu rungume shi, saboda in muka cire shi muka yanke shi, to lalle kamar mun yanke shi ne wanda zai kai shi ga depression, daga depression kuma ya samu mutuwa.
Wani matsalan daban.
Sannan kuma duk wanda zai zauna da shi ba zai ji daɗin zama da shi ba. Duk wanda ke da kaɗaici yana da wahalar zama da shi ne a yi soyayya da shi ko a yi zamantakewa aure da shi. Kuma wannan loneliness inda ya shigo da shi, in mijin aure ne, ke ma zai shafe ki saboda is contagious. Ke ma in kika zo da shi zai shafe ki kuma zai shafi 'ya'yanki.
Sosai kuwa.
Shi yasa ake ƙoƙarin a samu a warware mu mutane wannan bayani yau a cikin wannan program ɗin, saboda mu gane, mutane su gane cewa lalle abubuwa ne wanda ya kamata mu tashi mu yaƙe su, mu ga lalle cewa mun fita daga cikin su. So ya kamata mu zauna mu tattauna mu ga to menene ya kamata mu yi? Menene ya kamata mu yi? Wato akwai abin da ake ce ma prevention. Shine ka yi abin da zai hana ka samu rigakafin abu.
A rigakafi ko? Rigakafin abu samun wannan abun.
Rigakafin wannan abun na farko daga cikin ƙwaƙwalwa yake. Na farko gaskiya sai mutum ya yarda da kanshi. Ko wanda suke sauraron mu, ko musulmi ne kai ko kirista ne, kai halitta ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka.
Kuma halitta ce kyakkyawa. Ko da Allah ya maka da ƙafa ɗaya, ko ya yi ka ba da ido, ko ya yi ka ba kyakkyawa ba, ko ya yi ka ba mai tsawo ba, ko ya yi ka gajere, duk abin da Allah ya yi ka, Allah ya san dalilin da ya sa yi haka. Kuma ka fi wani. So ko da yaushe ka riƙa duban wa ka fi a wannan level ɗin da ka samu kanka.
Dole.
It can be worse than that.
Haka.
Shi wani bature ne kullum haka yake gaya mana. Dole ka ji damuwa, ka ji kuma sai ka ji ka tsani Allah wai saboda ka samu kanka wannan damuwa. To ka riƙa tuna cewa wannan abun yana yiwuwa ya fi haka nan.
Ya fi haka muni.
Ya fi haka muni. Hakan ma da aka tsaye da kai haka takaita maka, kila an kore ka aiki, sai ka riƙa jin wani baƙin ciki da tashin hankali. A'a, in Allah ya ga dama sai ya wuce wannan.
Ƙwarai kuwa.
Tun da an takaita shi a nan, abin da ake so cikin in kana son ka preventing kanka daga cikin irin wannan kaɗaici, to duk lokacin da abin ya fare ka sai ka abin da ake ce sai ka kyakkyawan zato.
Haka.
Idan an aiki ne ka fita, ko aure ne ya mutu, ko wanda kake so ne accident ya rasu misali, ko.
Ko wani abu, abin da zaka fara yi shine baccin ka inna lillahi ɗinka, sai ka tunanin cewa to lalle wannan abun jarabawa ce daga Allah Subhanahu Wataala, kuma kana cikin ƙoƙarin ka ga cewa lalle ka ci wannan jarabawa. Wannan duk wani wanda zai baka bayani, psychologist ne ko therapist ne ko wani abu, wannan ita ce babban hanya ta farko wanda mutum zai fara. Saboda shi ƙa'ida na kaɗaici shine sai ka zama kana da devotion, shine kana da faith, kana da imani, kuma kana da devotion.
Imani.
Saboda duk wanda ka ga damuwa ta dame shi, kaɗaici ya dame shi, to babban abin da shaiɗan ke wurge mishi shine rage wannan imanin nashi ya wurgar.
Haka.
So daga imanin ka ya tafi, to is easily ka faɗa zuwa wannan stages ɗin, zuwa depression, hawan jini ko wani abu, yauwa, ko ka shaye-shaye ko wani abu da muka faɗi daga baya.
Faɗa wani abubuwan daban. Ya kai ga shaye-shaye ko waɗansu abubuwan daban.
So abin da ake so shine yanzu a ƙwaƙwalwarka ne zaka gaya ma kanka cewa lalle lalle kai akwai abu guda ɗaya, cewa wannan abun yana daga cikin abubuwa guda shida da zai tabbatar da kai kai musulmi ne misali, shine yadda da ƙaddara khairan ko sharri. Yanzu abin da ya baka ka yarda da shi. So in kuma wanda ya ɗauko abu ne tun yana ƙarami, yanzu yake sauraron mu, yanzu abin yana damun shi. To shi kuma babban abin da ya kamata kai shine ka ga a wane mataki kake yanzu.
Haka.
In kana mataki a unguwarku kai ɗan namiji ne. So wannan ni na taɓa practicing ɗin shi kuma na gaya wa mutane da yawa waɗanda sun yi practicing ɗin shi kuma Allah Subhanahu Wataala ya ba su waraka. Misali yanzu ka shiga abin da ake ce ma community development.
Haka.
Ka gane? Ka samu wata abu da na al'umma wanda ake ba biya ake ba, amma wani abu ake ƙoƙari a yi.
Irin ƙungiyoyi na al'umma haka da ke cikin al'umma.
Sai wani lokacin nan sai ya gaya mai ya ce min shi ai bai ba a unguwarsu babu wani ƙungiyoyin da zai shiga.
Irin ƙungiyoyi na al'umma.
Sai na ce mishi to abin da za ka yi shine ka samu sabulu Ariel na ₦100, ka samu bokitin ka da dust ɗinka na gogiya, ka je masallacin ku ka cire kafet gaba ɗaya.
Haka. Eh. Wato ka dai sa kanka yin wani abu.
Ka sa kanka wani aiki, wani aiki, yauwa.
Wani aiki da zai ɗauke maka wani tunani.
Na ce yanzu in ka fara wannan aikin, mutum ɗaya mutum biyu za su ganka ce ga wannan aikin da yake wane ke sai ya shiga. To sai ka fara community, za ka ga an fara magana da kai, an fara tunani, za ka ga ana saka cikin abubuwa na alkhairi da ake, saboda shi masallaci wuri ne na alkhairi.
Haka.
Ko coci ne kaga wuri ne na alkhairi. Kaga za ka isko masallacin mu kaga fanka ta yi baƙi ƙirin. To wata rana ka gwada ka ɗauki kawai ka zo baka kawai ka ɗauka ka sa abun wankewa ka sa kana gogewa ka wanke. Duk wanda ya shigo masallaci zai sa maka albarka.
Ƙwarai.
Na farko zai fara ɗauke maka wannan yamutsin da kake da shi ciki tukuna Allah ya fara maka saiti.
Haka.
Su kuma na mata misali yanzu akwai abubuwa da yawa da za ka ga ana yi. Misali yanzu kawai za ki fara tunanin, ah to wani irin gudunmuwa zan iya ba da? Ah to akwai gidan marayu. Zan iya zuwa gidan 'yan uwana in samo kaya wanda zan haɗa kaya in samu cikin sati ko cikin wata so ɗaya in visitation na wannan wurin in je in kai musu wannan abu. Ko kuma in zauna in dafa wani abinci. Sai yasa kaga ko irin dafe-dafen nan ake son mata su riƙa ɗaukan shi ya zama habit ne. Saboda shi ma malamai sun yi, psychology sun yi amfani da shi cewa yakan taimaka wa mace sosai wurin fita cikin wannan kaɗaici da sauransu. Kawai sai yau baking zan yi, yau ina son in yi meat pie. Kaga za ta samu wannan ranar gaba ɗaya za ta samu abubuwa da yawa da za ta riƙa yi wanda zai keeping ɗinta busy.
Wanda zai keeping. Haka.
In ka gama makaranta da wanda suka gama makaranta haka ka ɗauki kwalin kai ta jin baƙin ciki ka shige ɗaki.
Ban samu aiki ba.
In baka samu aikin ba ka je wata LEA a unguwarku ko wata makaranta ta private school ka ce musu ga kwalina, na gama BUK, na karanta English ko na karanta mathematics, amma na zo ne in karanta kyauta.
Ko da ba za a biya ka ko sisi ba.
Ko da ba za a biya ni na wucin gadi. Saboda me? Saboda wannan abin da kake shi ake ce ma selfless service, shine kai wani abu wanda out of passion ne, daga cikin zuciya kake da shi, to yana kawo waraka na wannan kaɗaici da mutum zai ji da loneliness ɗin da kake son ka samu. So sai ka samu abin da ake kira purpose of life, sai ka samu ma kanka wani abu da kake cewa bari ni ma ga abin da zan ba da tawa gudunmuwa, to shine sai ka samu abubuwan da So da ka samu irin wannan abubuwan kai sai kuma ka zama you expect the best. Ko da yaushe ka riƙa tunanin cewa kana expecting abu mai amfani.
Kyakkyawan abu zai
Kyakkyawan abu zai same ka. Ka zama baka da negative thinking sosai. Ya zama ko da yaushe idan wani abu ya faru da kai zaka fara tunanin positive side ɗin kafin ka kawo baƙin tunanin akasin wannan abu.
Kafin ka tunanin wani abu akasin haka.
Kada ya zama kullum cikin damuwa da ka ji abu ya faru ko wani mutum. Ka sa ko yanzu in ka ɗauko mishi ₦10,000 ka bashi ka ce ga 10,000, anya wannan ba zai sa in zama doya ba. Kaga bai fara tunanin alkhairin abun ba, sai fara tunanin cewa kila wani abu ne aka samu aka yi.
Bai fara sai fara tunanin.
To ya kamata mutum yana daga cikin abin da ya kamata kuma mutum ya fara. Sannan ka sa ma kanka cewa kana son ka sa ƙoƙari, kamar personal effort. Duk abin da ka sa ka riƙa tunanin ba wani ne zai yi aikin ba. Ka san yauwa, ka san yanzu shi akwai yanzu saurayin da zaka gani yanzu a gidansu ma Faɗa yake da ƙanwarshi bata je ta gyara mai gado ba.
Kai ne da kanka za ka yi shi.
Ko kuma ya ci abinci, me yasa bata ɗauki kwanon abinci ba.
Ba ta ɗauke mai kwanon abinci ba.
Yauwa, bai sa wasu personal effort na abubuwan da ke faruwa a cikin gida.
Shi dai yana zaune ko dai komai sai dai a masa.
Yana zaune komai sai dai a yi mishi. Haka kuma za ka ga wata ita ma tana zaune ko wanke wanke aka ce ta je ta yi, a ta da ita wanke wanke wannan da ka gani ba za ta fita ta yi ba. So dole sai aka samu wannan tura kanka dan wasu abubuwa da ya kamata a ce an shiga, saboda gobe in kasancewa ina da wanki. Ka gane, ka prepare mind ɗinka, ko da zaka je kwanciya, kana kwance zaka tunanin cewa wani kaya ne zaka wanke da sauran, ko ina da guga da sauransu. To yana ƙara kawo maka tunanin cewa kana da wani shagali ko kuma abin da zai shagaltar da kai na gobe, ka gane, ko kuma zan fita zan je wani wuri.
Wani abu
Amma kar ya zama ko da yaushe kana tunanin gobe ban da abin da zan yi. Yanzu haka nake magana yanzu, wanda suke tare na, a ce za mu yi census yanzu, kashi yanzu kila 50 na wanda masu tare na kila gobe bai san me zai yi ba.
Gaskiya da yawa kam. Bai san ma bai da
Bai da plan ɗin gobe, bai da ajandar gobe, bai da plan ɗin gobe, bai da wani tsari da ya ɗora ma kanshi wanda zai yi gobe. Ka kaɗaici dole ya same shi.
Haka.
Sai dai ya shiga ya ga an yi biki mai kyau, yana tunanin to shi yaushe ma za a yi kai wannan biki, kuma ita yaushe za ta kai nata wannan bikin nata ya zo. Kaga sai a ta sake-sake abubuwa a cikin zuciya. So bayan haka nan kuma dole ne abin da muka faɗi daga farko ya riƙa ringing a mind ɗinka.
Ya kasance kana tuna da shi a koda yaushe.
Kana tunawa saboda kana tuna cewa wannan abin zai iya leading ɗinka da zuwa shaye-shaye. Wannan kaɗaicin zai iya sa maka hawan jini. Wannan kaɗaicin zai sa maka depression. Wannan kaɗaicin zai dame ka, ya damu wanda zaka aura, kuma ya damu abin da ka haifa. So ya kamata idan ana maganan kaɗaici, ana maganan loneliness ɗin nan, ya zama ba wai kana ɗaukar shi da wasa ba ne. Saboda in ka zama kana ɗaukar shi ai ba wani abu ba ne. So zai ta cinka a ciki, baka ma san lokacin da za ka kai level ɗin da zaka cewa wannan abin ya riga ya ci ka ba. Sai dai ka ga cewa mutane sun guje ka, mutane ba su zama da kai, ba mai son tarayya da kai, saboda baka ma san abin da kake son kai ba. Kuma wani lokaci idan kana so ka ji, in kana jin irin wannan abun, to kai trying kai creating wani abu naka. Ko kai creating wani WhatsApp group da zaka kawo wani abu da kake tunani. Kuma try to be creative, wato shi Allah Subhanahu wa Ta'ala yana da hikima sosai. Sai ya zama bai bar kowa bai da skills ba. Duk wanda ka gan shi an kawo shi duniya, Allah ya bashi wani abin da ake kira skills, shine wata baiwa wadda ita wannan baiwa in ya riƙe ta za ta kai shi ga inda ya son gaci.
Wani baiwa haka da zai yi ƙwarai. Haka.
So ya kamata ka fara exploring ɗin mai baiwa ce Allah ya baka.
Ka fahimci wani baiwa ne Allah ya baka.
Eh, kuma kala kala ce, wasu za ka ga ta hannun dama ce, dama, bai wasu ta hannun hagu.
Hagu
Amma dai ka lura wace irin baiwa ce, kuma ka samu taimakon wanda ake kiransu specialist su taimaka maka zuwa wannan ka tabbatar da wannan baiwar da kake da ita.
Su taimaka maka. Haka.
Kada ka yanke. Kaga su yanzu ƙasar waje akwai abubuwa na sport, akwai abubuwa na movie, akwai abubuwa na waƙe-waƙe, akwai abubuwa na da yawa wanda su ƙasar waje suke amfani da su suna rage ma wa'annan yara. Amma duk da haka na gaya muku mutum ɗaya cikin mutum biyar a America yana tare da wannan depression ɗin. Saboda me? Bancin duk wannan shirye-shiryen da kai, kaga rasu mutuwa na zuwa.
Haka.
Kana cikin wannan duk kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa, sai a ce mahaifiyarka ta rasu, kuma kun saƙo kun damu. To wannan yana jefa mutum kuma cikin wani abu. Shi yasa muka ce dole ne mutane su fahimta cewa ba wai abubuwan da kawai ka shirya ba ne, a'a, akwai abin da ya fi ƙarfinka, kuma lalle yakan tabbatar da kai ya fitar da kai.
Cikin wani hali.
Sannan bayan haka nan, a lokacin da kaga cewa kana da damuwa kuma a soyayya ko a gidan aure, yanzu kina tare da mijinki amma kika jin kaɗaicin. Saboda na gaya maka ko da akwai yara ko akwai television ko akwai komai, mutum na jin cewa he's not worth, shine ba a valuing ɗin shi ba.
Haka.
Saboda zarar matarka ta ji cewa baka yi valuing ɗinta ba, to za ta fara feeling ɗin wannan kaɗaici ɗin.
Sosai kuwa.
Eh, saboda maza su gane definition ɗin, ba wai kaka ce mata ai na bata TV, na bata ci, na bata sha. Ka san malam Bahaushe wai zai ka ji ce ai na bata ci, na bata sha. Malam, ba ci da sha kaɗai aka ce ta baka ba, na ci da sha ne kawai ake ba matar ta zaman ta gidansu.
Za ta zaman tilas ƙwarai kuwa.
To gidansu ma akwai ci akwai sha.
Sosai.
Eh, amma ya wuce wannan. Sannan tunda in ka fara lura da wannan, to yana da important sosai sosai. Ba don komai ba, ya zama ka buɗe wannan ƙofa ta communication da muke magana. Kada mu ɓoye abun da damuwar. Shi yasa muke so ana soyayya ya zama ko da yaushe akwai jituwa sosai, yauwa, akwai tattaunawa tsakani da fahimtar juna.
Tattaunawa. Da fahimtar juna.
Saboda idan ya zama ka kulle komai, to idan lokaci ya zo sai abin ya ci.
Saboda mun ta ganin mata da ana kai su asibiti da sauransu, wanda duka irin wayannan abubuwan sun shafe su har sun kai wannan lokaci. So ya kamata ka buɗe, ka fito da bayanin, ka yi bayani kuma ka faɗi yadda kake ji. Idan kuma ba za ka iya ba, ka nemi abin da ake ce ma counselors ko ka nemi abin da ake ce ma therapist ko ka je asibiti, duk akwai irin wayannan abubuwan, ka je ka yi bayani da sauransu. A irin mace ba ta da haihuwa, za ka ga tana da wannan kaɗaici ɗin da damuwa ɗin nan sosai, to kuma bai kamata ka ƙyale ta akan kaɗaici ba, kuma ga wannan abin da yake shafanta. Mutum an kore shi aiki ko kuma akwai wasu abubuwa na damuwa na duniya, duk za ka ga irin wayannan abubuwan sun zo da hasara da sauransu, wanda dama in suka cakuɗu za ka ga mutum ya so ya isolating kanshi saboda yana son ya samu ya yi tunani to. So ya kamata a ce lalle lalle a samu sosai sosai a riƙa samu ana zauna ana tattaunawa kuma a riƙa shiga cikin mutane ana samu. Duk da muna da mutane za ka gansu ya zo majalisi ya zauna, amma kai kanka da kake majalisin da shi ka san yana cikin damuwa.
Sosai. Komai da ake yi hankalin
shi za ga hankalin shi baya wurin, za ga kowa ana magana ana tattauna, amma za ga kwata-kwata hankalin shi baya yi. Kuma irin wayannan mutanen har yakan kai lokacin za ka ga abinci ma mutum yana mantawa bai ci abinci ba saboda kaɗaici ɗin da damuwa da take samun mutum, har kuma ya zo wannan ya illantar da shi, ya samu ulcer ko ya samu wasu ciwuka da za su samu. So lalle ya kamata mutane su duba cewa lalle kaɗaici ɗin nan ba wai abu ne kawai za mu kalle shi kawai mu wargar da shi a gefe ba. Lalle yana tare da mu kuma yana affecting soyayya kuma yana affecting zamantakewa sosai. To ya kamata lalle mu lura, mutane su tashi sosai su ga cewa lalle lalle mun cire wannan abun a cikin society ɗinmu, mun fitar da wannan nishaɗi da abubuwa wanda za mu zauna muyi wasa da 'ya'yanmu, mu wasa da matanmu a cikin gidajenmu, mu zama muna da companions, muna da mutanen da za mu zauna da su, mu ji daɗin su, mu zauna da su. In mun haɗu da abokananmu su ma mu warware, mu zauna. Kar ka zauna da abokananka saboda ka zama ka yi kuɗi yanzu ko kuma da kana da kuɗi yanzu ka zama talaka, sai ka ce ba za ka je ba. Ni I have a friend wanda abin nan ya same shi kuma har ya kai ga mutuwar shi. Saboda ya yi arziki sosai kuma arzikin ya zo ya tafi. Bayan arzikin ya zo ya tafi sai ya zama bai iya shigowa cikin mu, bai iya shigowa cikin komai. Idan ma ya shigo, idan ana ce mishi, aka ce kamar za ku fita, sai aka shiga mota shi aka ce ya zauna baya, sai kamar shi saboda yanzu bai da kuɗin ne aka ce shi ya zauna baya, ko kuma aka ce muna zuwa bari mu je wuri kaza, sai mu ce ai da da yake da kuɗi da ba haka ake mishi ba. To sai ya daina fita cikin mutane har wannan abun ya same shi. To lalle ba abu ne ba da ya kamata a ce mun ɗauki kanmu a kai. Lalle yana affecting mutane kuma yana damun mutane sosai. Wanda suke zauna da mutane za su sani. Dan makaranta haka za ka ga yana damun shi tun yana da karatu yana samun grade mai kyau, har za ka ga grade ɗin shi ya lalace, har za ka ga ya rikice, ka ga ya bar gemu ya bar komai kamar wanda ya tashi hankalin shi ya lalace. Kaɗaicin ya riƙa shigan shi har ya lulluɓe shi. To wayannan abubuwan da muke ciki, abubuwan da ya kawo zan so muna so mu a ba mutane time su shigo. Amma ina ganin wannan dai ya kamata dan abubuwan da na yi tsokaci a kai. Amma insha Allah muka samu wata rana wata dama za mu ƙara kan
wannan ƙara tattaunawa a kai. To haka yake masu sauraro, da fatan kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Ruwan Zuma da yake zuwa muku daga nan gidan Rediyon Vision akan mita 92.5 a zangon FM. Kuma kun ji maudu'in da muke tattaunawa tare da Ibrahim Hussein Abdulkarim kamar yadda muka saba. To masu sauraro, kafin mu buɗe muku layi, ga waɗanda suke son su kalle mu kai tsaye a cikin wannan shirin, za ku iya kallon mu kai tsaye a Instagram a Zita 001, Zita 001, ZITER,
Zita Public,
Zita Public, a gafarce ne, Zita Public ba 001 ba, Zita Public a Instagram za ku kalle mu. Sa'annan kuma bayan mun gama wannan, ga wanda yake so ya kalli wannan na wannan rana, wannan maudu'i da muke tattaunawa, zai iya zuwa YouTube don ya kalli wannan shirin kai tsaye, wato a Zita TV. Ko da yaushe mukan ƙara jin ra'ayi, hankalin masu sauraron mu cewa za mu buɗe layukan wayan mu. Sa'annan kuma idan kana da buƙatan shawara, na san cewa wannan maudu'in da muka tattauna mutane da yawa suna fuskantar irin waɗannan matsalolin, kuma na san da yawa wani yau ne fara fahimtar cewa so dama abin da yake damuna kenan ban taɓa sani ba. To yau gashi yau na fahimta, kuma na san ƙila za ku shigo ku nemi ƙarin bayani akan wannan batu. Nambobin dai suna nan har yanzu ba su canza ba, 07045888662 shine layin maza. Mata kuma akan 09022246771. Hello.
Hello, Bature, barka da dare.
To barkanka da wannan lokaci.
Na gaishe ka, suna na Gaddafi.
To Gaddafi, muna tare da kai, ka ji batun da muke tattaunawa.
Na yi ma Ibrahim Hussein barka da dare, na gaishe ka.
Barka dai Gaddafi.
Yawwa.
Wato maganar gaskiya, wannan maudu'i da kuka ɗauko yana da kyau sosai, kuma abin da yake faruwa yanzu a cikin musamman, ni zan ma ɗan yi ɓangare akan mu musamman matasa, za ka ga kuma maza haka ya ɗan faru da mu sosai haka. Za ka ga idan mutum kawai za ka ga yau yana zai tsaya abu ya dame shi, sai ka ga ya rasa mafita ma, ka ga kanshi ya kulle. Ka ga shi san ma za ka ga ba ɗan adam ba yadda kuma za ka ga yana da ilimi, yana da komi, amma za ka ga ba zai yi irin basirar yadda hango wani abun wanda zai tsaya ya tashi da kanshi ya yi abu ba. Za ka ga ba sa yi, sai dai ga mutum ko ka gaya mai sai ya ce to ai ni abu kaza na rasa shi kawai na abu, to shi yasa na haƙura ba zan yi abu kaza ba. Wanda kuma idan da ya tashi bature ya nuna eh gashi zai iya ya haka ya haka, to sai ka ga mafita ta zo, ko kuma shi da kanshi ya yi mamakin ashe zai iya fita daga cikin irin wannan halin.
Haka.
Za ka ga ko musamman matasa yanzu halin da suke sa kansu na wani abu, kaga sun je sun yi wani abu. Bature in ka tambaye su sai ka ji sun ce ma kansu ne ya kulle, sun rasa yadda za su yi. To ba wannan basira na hangen nesa mutum ya tashi ya irin wannan abubuwan ba sa yi. Ya kamata kuma gaskiya mu dage mu tashi daga wannan abun, ba idan ka rasa abu kaza ba ko kai abu kaza kawai ka kwanta shi kenan ka ce kai ba wata mafita, ba irin wani abin da za ka hango na basira ka iya yi. Kuskure ne haka. Kuma mutum wanda yake ɗan adam mai tunani da hankali da kuma musamman a ce ka yi karatu, bai kamata ka kasance a haka ba. Na gode ma Ibrahim, ce a kwana lafiya.
To godiya muke Gaddafi da wannan tsokaci da kai akan wannan batu da muka ɗauko tattaunawa.
To Gaddafi, masha Allah, mun gode.
A waɗansu akan ce wannan zama na kaɗaicin yakan kai ga matsaloli daban-daban, har akan samu waɗansu sukan kashe kansu saboda irin waɗannan matsaloli.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai, har wasu za su sha ma. Yanzu misali za ka ga budurwa ta saurayi ya daina son ta. Ko sai ka ji an ce ta sayi wannan fiya-fiya ko ta sai wani abu ta sha.
Ta sai fiya-fiya ko wani abu nan daban.
So ka ga duk abubuwa ne wanda dama in ka fara feeling empty, ka fara jin kaɗaici, kuma wannan abu ya fara damun ka, sai ka shiga cikin depression. Daga nan sai kuma ka samu. Za mu zo shi kan shi depression ɗin, za mu zo muyi magana sosai a kan shi saboda gaskiya yana damun mutane. Amma dai yau muna so mu fara magana kan shi kaɗaici wanda shi ɗan ƙarami ne amma yakan girma sosai ya tayar da hankalin mutane.
Akan shi wannan kaɗaici. Haka. Hello?
Hello.
Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ku da malam, barkan ku da dare.
Barka dai.
To barkanki da wannan lokaci, da wa muke magana?
Nana Fatima.
To Nana Fatima, muna tare da ke, sai dai ki ɗan ɗaga muryanki kaɗan.
Na kuna jina yanzu?
Muna tare da ke.
Mun ji bayanai da kuma abu da ke da Allah ya saka da alkhairi, muna jin bayanan da malam yake, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Kuma ga maudu'i da yau gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai, musamman ma al'umma gabaki ɗaya, ba ma matasa ba. Saboda shi kan yawan kaɗaici yana janyo abubuwa da dama. Idan in dai har akwai abin da ba za ka iya samun wanda za ku so gani ko kuma wani abu. Kamata ace ka kaɗaita kanka kai kaɗai ka ce wai ka zauna, saboda zai iya janyo maka tunanika na banza. Fatan mu dai Allah Ubangiji ya shirye mu.
To amin summa amin.
Fatan ɗaukar.
To godiya muke Nana Fadimatu da wannan tsokaci da kika yi a kan wannan batu. Turawa sukan cewa an idle man is a devil's workshop.
Yes. Ai to ga cikin solution da muka faɗi ba shine ai kada ka bar mind ɗin ta zama ta yauwa shine ta bakin Gaddafi ya ce wai kai ya kulle.
Eh, kamar ƙwarai. Eh, ta zama a kaɗaice ko da yaushe kana cikin kaɗaici. Eh, eh, kai ya kulle sai gaskiya kan.
To kai kada kada ka bari kan ya kulle. Abin da dama shine maganar da muke mani. Kada ka taɓa bari kan ya kulle.
Eh, haka.
Keep yourself busy. Ka ga mutum, za ka ga wasu yanzu misali yanzu za ka ga maybe a social media in kana da friends haka maza ko mata, mutum na iya turo maka sai ya ce wai "gist me."
Eh,
Ka gane ko bani labari.
Eh, bani labari.
Ka ga duk wannan duk ƙauyanci ne da rashin wayewa.
Eh,
Idan kana tare da mutum ka ga ya baka dama har kun ɗan fara, sai ka yi creating labarin.
da kanka.
Ka fahimta? Ko kuma ke budurwa ce, saurayinki ya zo ko kuma mijinki ya fita ya dawo, kin kalli wani fim ko kin kalli wani abu, sai ka ce ke yau ko na ga wani abun al'ajabi, na ga an yi kaza. So wannan labarin da ka ɗauko shi ake kira conversation. Amma kada ya dawo aiki sai ka ce ai ya dawo aiki bai ban labari ba. A'a, ba labari zai baki ya dawo ba. In kin san shi mutum ne wanda yana son abubuwan siyasa Ko current affairs ko wani abu, sai ki duba cikin social media ki gani me kika gani labari wanda yake interest ɗin shi. Sai ya zama shine entry point na discussion da a buɗe fagen na tattaunawa.
Da za a buɗe wani fage na tattaunawa.
Sai ki nemi wani abu ya zama mutum abin da yake so shine da matan da mazan kowa abin da yake so shine ka zama creative.
Haka.
Ka zama kai ne zaka binciko abin da mutum ke so, ka ɗauko labari akan wannan saboda ku samu conversation. Amma duk lokacin da kake son ka ce mutum gist me, to ka kunna rediyo mana.
Gaskiya kawai ka ta jin labari ba.
Kawai ka saurari, ka ta jin labari in ta gist kake so. Ka gane?
Hello.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wurin ku?
Lafiya lau, da wa muke magana?
Mariya ce daga Tudun Wada.
Badiya?
Mariya.
Maliya.
Ok, muna tare da ke Maliya.
Yawwa. Ni ta maudu'i. Wannan maudu'in ya yi sosai. Saboda ya da da lokacin wayana. Na ma daina yin WhatsApp komai. Na bar makaranta. Irin dai haka ba zan ɓoye ma ba, har addini na ma ya so ya taɓa saboda lokacin sallah ma sai ga tana mun wahala.
Okay.
Ikon Allah.
Subhanallah.
Sai dai daga baya dai. Wannan haka ɗin da ta samu sauƙi. To gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci sosai a ɗan ƙara wa mutane.
To. To kin dai ji, kin dai abubuwan da muka lissafa, abubuwan da ya kamata mutum ya yi ko?
Eh.
To sai a yi ƙoƙari da Allah a kiyaye, yawwa, kada a ƙara komawa cikin wancan halin da za a ce sai an koma har a daina yin waya, a daina abubuwa da sauransu. Dama shi haka kaɗaicin ke kawowa. Allah ya ƙara kare mu.
To Allah ya ƙara karewa. Yawwa, godiya muke.
Na gode.
Za mu iya cewa irin waɗannan abubuwan su ne muke so mu ringa ji. Kaga, za mu iya cewa Ni kaina abin ya taɓa ni.
Ni ma gaskiya haka abin ya taɓa ni da ta faɗi, kaga ta faɗi ta ce ita kamar da ita ma ake gaba ɗaya program ɗin ta ji kamar da ita ake.
Kamar da ita, Ce ta bar waya, ta daina shiga jama'a, har addinin ta ma abin ya so ya Ƙwarai kuwa.
Amma sai da ya zo sallah ma kanta tana wuce ta bata sani ba. Kaga duk ba yanzu mutane da yawa da suke sauraron mu yau sun san sun shiga cikin wannan hali.
Ƙwarai kuwa. Wani lokaci zuwa wani lokaci mutum yana shiga irin waɗannan matsaloli.
Wani lokaci zuwa wani lokaci. Kaɗaicin nan wani abu ne sosai wanda kuma idan Allah ya taimake ka za ka dawo. In kuma Allah ya, in ka sami jarabawa kuma daga nan sai shaye-shaye, sai tashi hankali, sai kuma ka ga mutum duk ya lalace. So Allah dai ya sawwaƙa.
Allah ya sa mu dace. Hello. To muna ɗaukan ka muna kuma rasa ka. 07045888662. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dr. Malam Idris Tayyib Bature.
To barkanka da shigowa.
Tare da Pro ina muku fatan alkhairi.
To ma muna maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah, kuna magana da Zubairu S Madaki gidan Inyas Nariya.
To Zubairu, muna tare da kai.
To alhamdulillah, gaskiya na ji ta'aliki da Pro yayi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Amin, amin. Wasu magunguna ne yake sadarwa wadda gaskiya ba a cewa komai sai dai a gode masa, a gode ma Allah, ƙara gode masa. Domin ni na ji daɗin program sosai sosai fiye da ba a tunani. Kuma ina fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka mana bishiyan kuma gaba ɗaya.
To amin summa amin. Godiya muke da wani. To Allah ya sa haka, amin summa amin. Hello.
Assalamu alaikum.
To ina ganin ka biyo layin da bai kamata ka biyo ba, layin mata ka biyo, layin maza 07045888662, mata kuma 09022246771. Hello.
Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina muku barka da dare ke da babban malamin mu.
To ma muna maka barka da wannan lokaci.
Sunana Ɗahiru mai walda kuma.
To Ɗahir mai walda, muna tare da kai.
To alhamdulillah, lallai malam yayi bayani mai kyau, wannan kaɗai kan shi ma ilimi. Kuma wallahi ya ƙara sawa mutane hangen nesa kuma da bisa natsuwa.
Haka.
Saboda wallahi in ka fahimci duk maganganun da ya yi, wallahi wata makaranta ce wanda yake ba za ta misaltuwa ba. Yana da kyau dai Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kuma Allah ya sa masu sa yawan irin waɗannan tunanin wasu abubuwa a rayuwarmu, ya kamata mu ɗan sassauta wa kawunanmu. Fatan za ku tashi lafiya, suna da mai wanda ku kuma.
To godiya muke Ɗahir mai walda da wannan kira da ka mana. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkanki da shigowa. To Asid, muna tare da ke.
To, mun yi maudu'in saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya sa matasan ko in ce samari suna ji. Saboda maudu'in nan da aka tattauna, sai abin da ya bari na yanzu abin da suke yi kenan. Babu ruwansu da damuwa. Kullum damuwan da budurwa ke ciki akan rashin kulawan sauran kawai suna amfani da aikinsu da kuma sabgogin da suke yi na yau da kullum su yi, suna ɗaukan shi da muhimmanci sosai fiye da kulawan da za su fara budurwarsu na minti 30 ko minti 15. Saboda duk ƙorafin ma da kai sai ka ji an ce ai aiki, lafiya, uzuri da sauransu. To gaskiya wannan maudu'in na ji daɗin shi sosai. Addu'an kuma da zan yi kenan, Allah ya sa suna ji su kuma gyara.
To Allah ya sa hakan, amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To amin, godiya muke Asid daga Tudun Wada da wannan kira da kika mana. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wai gaskiya kamar kuna tare da zuciyar mutane tsakani da Allah, ni dai wa'annan abubuwa hakika zan yi ƙoƙari in yi creating gobe ma insha Allahu zan je makaranta. Saboda gaskiya wallahi abun yana cikin zuciyata sosai. Wata rana har kaina ciwo yake yi in fita hayyacin kaina. To amma gaskiya yanda na ji wannan al'amarin zan yi ƙoƙari gobe in shiga makaranta. Ko da ta dare ne in dinga zuwa. Tashi lafiya, na gode ƙwarai.
To godiya muke da wannan kira.
Masha Allah, na ji daɗi tun da dai har mun ya ga abin ya mishi tasiri sosai.
Masha Allah gaskiya.
To lallai ya kamata idan ka zauna ka ji har kanka na ciwo saboda tsabar tunani da kaɗaici, to lallai ya kamata ka garzaya ka ji daga cikin abubuwan da muka bayar na solution. Mutum ya samu abubuwan da zai yi. Ya ce shi zai samu karatu ko ranar dare ne ya samu ya shiga, tunda zai taimake shi.
Ya samu ya shiga don ya ringa taimakon kansa.
Yauwa.
Hello. Hello. Layin mata, muna tare da ke. To ina ganin layin mata za ki sake laluban mu. Hello. Hello. To me kuma ke faruwa? Ga shi mun ɗaga duka biyu amma kuma ba ma ji. Hello. To wannan mun ɗauka amma kuma ya katse. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Wa alaikum assalam.
Barkanku da dare.
To barka da wannan lokaci.
Na kira ne in maku fatan alkhairi saboda na riga na zo kan shirin an riga an fara.
Allah sarki. To godiya muke da fatan alkhairi.
Ina fatan alkhairi kuma za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, godiya muke da fatan alkhairi da kika mana. Layin maza me ke faruwa? 07045888662 maza kenan, mata kuma 09022246771. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Malam ɗaya, barka da aiki.
To barka da wannan lokaci.
Kana magana da Dauda daga garin Wasatta Kiwo Local Government.
To Malam Dauda, muna tare da kai.
Mun ji maulidi, Allah ya saka da alkhairi. Halin da ake ciki kenan yanzu, mutane basira ta yi karanta ne ko koya aka yi, wallahu alam. Wallahi gaskiya kun kyauta da wannan maulidi, da fatan Allah ya sa matasa da ma masu yi su ankarta su gane su bari.
Amin summa amin.
Allah ya sa a tashi lafiya mu kwana lafiya.
To amin summa amin, godiya muke da kira. Hello.
Hello.
Kai ma ka biyo layin mata. Har yanzu dai muna jan hankalin jama'a, layin mata daban yake, layin maza daban yake. Ya kamata kowa a ringa bashi dama. Idan ka duba za mu ga cewa kusan duk maza ne ke ta shigowa, mata layin ku daban ne. 09022246771. Hello. Wa alaikumussalam. Na ji sallamanki amma muryanki ya ƙasa sosai. Ba ma jin ki gaskiya. Ki sake yi laluban mu. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ina muku barka da dare.
To ma muna maka barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammad Rabi Salif APP Adalci.
To muna tare da kai.
To gaskiya na ji wannan kirayen da aka yi,
Kai ma dai ina ganin layi ya maka tsaiko, da fatan za ka sake laluban mu. Bari mu ɗauki mutum ɗaya ko biyu kafin mu komo cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen. Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Kana magana da Salisu S. Turai daga cikin garin Rigasa.
To Salisu, muna tare da kai.
Da masha Allah, gaskiya kun kawo maudu'i mai mahimmanci matuƙa, musamman akan matasa, rayuwar da ake ciki kenan yanzu gaskiya. Sai dai fatan Allah ya shirya mana zuri'a kuma ya sa mu gane kuma mu faɗaku daga irin faɗakarwa da ake musamman a wannan gidan rediyo mai albarka. Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin. Ina ganin za mu ƙara mutum ɗaya kafin mu ƙarƙare shirin. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. To alhamdulillah.
Sunana IG Barista daga Rigasa.
To IG, muna tare da kai IB.
Yauwa, yau ne rana ta farko da na fara samu, kullum ina tare da ku a cikin wannan shiri.
Ikon Allah, to barka da shigowa.
Yauwa, ina muku fata alkhairi, a tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin. Ga mace ina ganin a ciki. To, Malam Ibrahim, mun ɗauko tattaunawa sosai. Waɗansu hanyoyi ne ya kamata mutum ya bi da ka fara fahimtar cewa ka fara shiga irin waɗannan matsalolin? Hanyoyi da za su zama sun fi maka sauƙin samu da za ka bi ka fita daga cikin irin waɗannan yanayi da mutane ke ciki.
Ai babban duka psychologists ɗin duniya sun tabbatar da abin da ake kira devotion. Shine ba ka iya hita cikin wannan idan ba ka da imani. Kuma imanin nan ke da kai musulmi ne, kai ba musulmi ba ne, kai Kirista ne, ko wa kake, ana neman abin da ake kira faith.
Imani.
Yauwa, imani. Saboda abubuwa ne sun iftila'i ne ya same ka.
Haka.
Shi kuma iftila'i cire shi sai ka yarda cewa jarabawa ce ta same ka. So mahi yawancin damuwar takan zo da rashin imani. Shi yasa ba a son mutum ya yi wasa da yanke imanin shi. So duk wani foundation da wani zai gaya maka, ko wani za ka je ka same shi, ko wani babban malami, ko wani babban likita, dole dai sai ya ɗora ka kan abin da ake ce ma devotion, shine sai ka miƙa wannan, sai ka sallama wannan abin da ya same ka zuwa ga wani abu. In kai musulmi ne zaka sallafa shi zuwa ga Allah, in ma kai ma Kirista ne zaka sallafa shi zuwa ga Allah cewa lalle haka ne. Saboda na gaya maka waɗannan abubuwan mafi yawancinsu sukan samu ka baktatan ne, abubuwa ne ba kai ka tsara su ba. Irin mutuwa, haɗari, hannunka ya cire, kaza, ka gane, gobara ta zo da sauransu, an kore ka aiki da sauransu. Haka abubuwa ne da yawa wanda za su saka cikin wannan damuwa ko kuma ka samu wannan kaɗaici ɗin ko wani abu. So amma dai babban abin da ake so shine farko shine zama ko da yaushe kana da wani satisfaction na wani level na commitment ɗinka na tsakaninka da kai da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana da wani wuri inda kake zuwa kana samun spiritual, me ake ce mashi, wani wani imani dai, yauwa, shine belief in imani.
Kaman
To shine foundation na farko. Bayan wannan shine ka zama kana kallon abubuwa ta fuskan cewa abin alkhairi ne farko. Shine ka zama optimistic, shine ka zama ko da yaushe kana mai kyakkyawan zato.
Kakka yanke ƙauna.
Kakka yanke ƙauna, ka zama kana da kyakkyawan zato kan abubuwa. Duk abubuwan da za ka gani, sannan duk an ga haɗu da mutane. Kullum ina gaya wa mutane, kada ka ga mutum ka tunanin mutum mugu ne ko mutum mutumin banza ne. Ka fara yi mashi tunanin alkhairi tukuna. Idan ya nuna cewa shi mutumin banza ne, sai ka ɗauke shi ka sa shi layin wayanda suke mutanen banza. Amma baya cancanta ce duk wanda ya zo gabanka ka ɗauke shi ka fara sa shi a cikin kwandon datti sannan ka farko shi ka ce za ka kai shi kuma inda yake ka wanke shi daga baya.
Ka wanke shi daga baya.
A'a, abin da ya kamata ka fara yi shine ka bar shi wurin, shi da kanshi zai gangara ya shiga layin wayanda suke mutanen banza. Zai yi wasu abubuwan da zai kamata ka zama to ka fara kyakkyawan zato akan wannan mutumin. Sannan ka zama ka yi engaging kanka, kada ka bar kanka. Shi yasa masu karance-karancen littafi yana da kyau kana karanta littattafai kala kala. In na addini kake so akwai su, in na boko kake so akwai su, in na tatsuniya kake so akwai su kala kala wayanda za ka samu. Akwai audio books da ake, akwai audio yauwa, wayanda za ka samu kana karantawa kana samun ka ji abubuwa.
Ake ƙwarai kuwa.
Sannan ka samu abokin hira, ka samu ƙawa ko ka samu abokinka ko wanda za ka samu abokanai wanda za ka riƙa zauna kana tattauna kana fitar da abubuwa.
Abokai,
Kuma idan aka ce ka samu, kar ka zama kawai a'a, saboda ka san akwai wanda shi zai iya ma zuwa idan ya ji wuri an je wuri ana samun abu ana dariya sai ya ce me yasa ma ake dariya ana cikin wannan baƙin ciki, ya kamata duk mu yi ta baƙin ciki.
Da ai ta baƙin ciki.
Ka gane, akwai wa'annan, akwai za ka ga kuma shi kuma ya shek ne zai ce maka ai tunda dai ba aljanna aka baka ba me yasa kake dariya?
Me yasa kake haka?
Ka gane, da wasu abubuwa dai irin wa'annan abubuwa wanda dai ya kamata dai a ce dai dukkan mu dai mu lura cewa dai Ko lahira kake nema dai a duniya ake samunta. So kada ka zama ka samu kanka cikin wannan irin damuwa, saboda damuwan nan ma takan kai mutum har zuwa kafirci.
Sosai.
Saboda da irin wannan damuwar da ke kaɗaicin sai zama har kana jin wani abu, wani ƙiyayya tsakaninka da Allah, kana ganin Allah ya ba wane ya hana ka.
Ya ware ka kai a gefa.
Za mu zo za mu yi topic kan jin ƙyashi, za mu zo mu yi topic duk wayannan suna nan tafe kai wanda za mu zo mu bayyana yadda ake tsarkake ruhi, yadda ake wanke ruhi, yadda ake gyaran ruhi, saboda mutum ka samu ka ganka fes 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 duk yadda kake. Idan ruhin kana haske na haska, za ka kai ma kana haska. Duk za mu zo mu yi bayani kan shi. Amma dai mu abin da muke so yanzu shine lalle lalle shi wannan kaɗaici ɗin yakan kawo abubuwa da yawa wanda za su cutar da mutum da ƙarshe. To da ka fara jin shi kuma kada ka dage kana ganin cewa ai na sa fim ko na kunna music ko na je social media, na je TikTok.
Chatting, ina waɗansu
Duk lokacin da ka kashe wayan nan abin zai dawo maka.
Sosai.
Yauwa, amma shi wanga magana da aka yi na issue na physical conversation da mutane, masu kula da al'amuran mutane sun lura cewa ya fi ɗaukewa, ɗauka yake ginshiƙin yake ɗaukewa gaba ɗaya.
Gaba ɗaya wannan damuwan gaba ɗaya.
Eh, na damuwa ne. Yauwa, yauwa. Kuma samun abokin zama, za ka ga budurwa ta shekara 10 ko shekara 5 ko shekara 3 babu ma wanda ya zo gidansu ya taya ya ce yana so. Za ka ga saurayi shi ma ya kai saurayi, yana aiki, yana komi, wani har da mota, amma babu wata budurwa da yake iya zuwa wurinta, bai jin tsoro, yana ta jaye kanshi. Kar ka ji tsoro ko kuma ka ga mace bazawara an sake ta fito kila saboda ta ji daɗin wancan auren ba, za ka ga ta ce babu ruwanta da ɗa namiji da sauransu, kuma za ka ga ta shiga cikin kaɗaici da kuma wannan damuwar da muke magana. Duk da ya kamata mutum duk yadda ka ji abubuwa, indai Allah ya taimake ka da imani, ka san cewa ai abin ya zo ne kuma wannan ne ya maka. Kila wanda za ka haɗu da shi next ba zai zama cikin wanda suka yi maka wannan abun ba. Sai ka yi kyakkyawan zato, sai ka gyara zuciyarka, sai ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ka.
To Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, ina ganin anan za mu ja linzamin wannan shiri na wannan rana, sai dai kada ku manta, ga waɗanda suke son su ga wannan shiri bayan mun yanzu da muka gama shi, za su iya zuwa a Zita TV a YouTube ko da yaushe sai su subscribing, za su ga wannan shiri a Zita TV a YouTube insha Allahu. To masu sauraro, a madadin kowa da kowa, musamman ku da kuka zauna kuka kasance tare da mu tun daga lokacin da muka fara shirin har zuwa daidai wannan lokaci. Sai kuma Ibrahim Hussein Abdulkarim da ya saba shigowa kowane mako yakan zuwa yi mana fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko. Ni Idris Ɗaya Bature da na ja ragamar wannan shiri nake cewa mu kasance tare da ku mako mai zuwa don jin mu ɗauke da wani sabon shiri, sai in ce mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Da ke da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayyarsa. Idan da laifin da na yi maki na tuba.